Jama'a, zan so ku dan tsaya ku kalli wannan bidiyon na Hadiza Gabon, wannan interview nata da Rayya, ku ji abin da take faɗa.
Irin shawara zaki ba mu da kuma wanda suke gida, wanda suke so su shigo Kannywood yanzu?
Yanzu ku da kuke ciki, kun riga kun shiga. Fata na Allah ya sa ku kun fara lafiya, za ku gama lafiya. Wa'anda ba su shigo ba suna gida suna tunani su shigo. Wallahi ka ku shigo. Akwai advantage da disadvantage. Me yasa wani lokaci idan mutum ya zo ya same ni ya ce, "A ina so in shiga fim, mecece hanya, wace hanya zan bi?" Zan ce, "Koma gida ki je ki karatu, ko koma gida ki je ki aure, ko koma gida ki je ki wani abu."
Sannan kuma zan so ku ji shi kuma wannan Zaharaddin Sani abin da yake faɗa akan maganan Hadiza Gabon. Ta yi magana akan, a maganganunta tana nuna kaman ta yi regretting shiga cikin harkan fim, saboda tana nuna cewa kaman waɗansu kar su zo, wanda ba su zo ba, wanda suke ciki kuma su yi ƙoƙari su gama lafiya. So ta ba da wasu hujjojinta haka na irin yanda maganan aure zai iya zuwa miki da sauransu ya ɓaci. Shi kuma wannan ya fito yana ta ɓaɓatu, yana ta faman ihu, yana jifanta da maganganun banza da wofi. To ni akan shi nake so in yi magana. Iyayen da suka sa ka zama mutumin banza, ta ba za ka jawo su ba? Iyayen da suka tura ka hanyar da za ka halaka ka girma, ba za ka jawo su ba? Ko iyayenka ne, dole ranka ya ɓaci. Kana magana wai suna flying abroad, ana zuwa ana waye waye, yan fim ɗin da wai ba haka suke ba, su ne suka ɓata fim. Ƙarya kake, ƙarya kake yi. Shiga jirgi su tafi sama sun yi upgrading level ɗin ne kawai, amma iskancin da yan daɗin suka yi, fim nawa ne aka gansu? Fim nawa ne Ali Nuhu zai zauna da mace akan gado yana abubuwa har suna taɓa juna? Fim nawa Ibro ya ɗaga tsigai a duniyan nan ba a gansu ba? Fim nawa za su kama juna suna dambe? Wannan ba iskanci ba ne? Ko ka taɓa ganin fim ɗin da aka nuno Hadiza Gabon a Kannywood ta rungumi wani ko wani ya ɗaga ta sama? Ban taɓa ganin fim ɗin ba. In ka gani ka gaya mana sunan shi mu je mu kalla. So wannan maganganun banza kake yi wai wani mutanen da babu ruwansu, wannan labarin banza ne. Allah da ya yi mutane ya baka dama, idan kana so ka zo ka yi addu'a, ka bi shi, ka yi sallah, ka yi zakka da sauransu. Wannan yarinyar shawara take ba waɗanda suke tasowa. In kai zaka bar 'ya'yanka su shiga Kannywood, dama harkar ka ce, dole ka su haka mana, ka bar 'ya'yanka su yi. Amma waɗanda ya kamata a gaya ma gaskiya, ya kamata a gaya musu gaskiya. Duk macen da take so ta yi irin waɗannan sabgogin, ba sai kin je Kannywood ba, za ki je ki ɓata wa kanki lokaci a banza a wofi, saboda ana ganin ku da yawa kun shigo kuna son abin, so za a iya manipulating, za a iya using naku anyhow. Shi yasa ake yin wannan kantawaye din. Kun zo ku 100 kuna so ku yi fim, fim ɗin nan mutum biyu za a ɗauka, ta yaya ba za a yi kantawaye ba? Kuma yarinya za ta iya yin kome saboda a sa ta a wannan fim ɗin. Abin da ke faruwa kenan yanzu. Duniya yanzu ya ci gaba, za ki iya on your own ki je ki creating wani abu ki fara yi. In business ne ki yi, in ma content ɗin ne, ki je ki dinga yi kawai. Ki samu wani platform, ko YouTube ne, ko TikTok ne, ko wani Instagram, ko wani abu kawai ki buɗe ki dinga yin abubuwan ki. Baki san daga inda za ki samu abin ki ba. Sai kin je wannan mazajen suna wanda dora ki akan abubuwa ba. Kuma wallahi idan kuna da wayo, ku tsaya ku saurara. Wannan mace ce wanda ta yi shekara da shekaru a cikin abun, sannan ta fito take gaya muku wannan abun. Gara ku zauna ku natsu. Shi ɗaukaka wani abu ne da yake zuwa da giya, sai ya ziga ka ji kai wani ne. Wannan jin wani ne zai sa ma girman kai. Matan nan abin da suke nema ke. Zango ya fito ya yi bidiyo ya yi bayani, matan nan nashi media take so ta yi. Ya ce a daina, a daina, a daina, ta ki, ya sake ta kawai. Mahaukaci ne shi. Sani Danja shi ma kila abin da ya faru kenan, ba mu sani ba. Amma dai yanzu bayan ta fito gashi nan ta fara ita ma abubuwan, ta koma tana ta yi. Wallahi tallahi. So maybe ta ishe shi da za ta yi, za ta yi, ya ki yadda, ta ga alamun kawai ta saki mugu. To irin abin da suke yi kenan kasa, za a yi aure a fito, za a yi aure a fito, saboda maza ba za su yadda ki dinga fitowa duniya kina abubuwa. Yanzu wannan sai ya da Sadiya Harunan da wannan jibgegen G-Fresh, fi sabilillahi, case ɗin nan nasu shi kanshi ba abin kallo ba. Kun zo kun fito media kun yi auren media, ta yaya ma za ku samu wani alheri a cikin auren? Ke kina zargin shi da neman mata, shi yana zargin ki ana kwanciya da ke saboda jahilci. To wannan shine abin da ake nema a Kannywood, fi sabilillahi. Yanzu Murja Kunya ina take? Allah dai ya sa ba za ta ƙara dawowa ba, amma waye a duniyan nan zai addu'a yar shi ta zama kamar Murja Kunya, fi sabilillahi? Dan Allah ku dinga tunani fa, kar ku zirma yaran ku abin da za su yi ta nadama, suna zagin ku ba a gaban ku ba, a zuciyansu suna tsanan ku, suna muku addu'an kawai Allah ya raba ku da su kawai. Wallahi tallahi yara na regretting Iyaye da yawa da suka haife su, kawai dai ana fuska ne dan dai iyaye ne kawai. Yanzu ku kaddara cewa yanda Hadiza Gabon take aka ana rawan, ana fim, ana waye waye, sai ta kai shekara 80, sai gaba kawai sai yaronta sai zama Kabiru Gombe ne yaronta, ko Pantami ne yaronta, ko kuma wani Sheikh Ibrahim Makari shine yaronta, sai taso ya ga tana wa'annan abubuwan. Ku gaya min ta inda zai zama yana jin ƙarfin gwiwa ko kuma yana sha'awan abin da ta yi, ko yana gode mata akan abin da ta yi a wannan shi matsayin da yake. Babu ta yadda za a haka in dai yaron nan ya zama mutum.